To, jama'a, salamu alaikum. ‘Yan uwa da amanan arziki na M62, musamman ma kuma 'yan jarida wanda ba ku ƙasa a gwiwa, ƙoƙari dai kuna yin shi tunda kuke yaɗa labarai kai inda wanda bai samu zuwa ba ya san cikin tahiyar da ake. A sanin kowa ne cewa da ƙasanmu mun ɗauko wani tahiya ta incin kanmu, ta milkin kanmu da kanmu, ba wani ba zai ba. Dangance da wannan ne M62, sanin kowa yake, ta yi sondage na cikin jihohi takwas duka, ta tambayi al'umman ƙasa bisa kan wannan mulki, ya suka gani, mi ya kamata a yi, menene ba a yi ba, ko menene aka yi wanda ya amfani jama'a. An yi shi a jihohi takwas. Al'umma sun ba da tasu gani, kowa ya ba da shawarar shi ko kuma abin da suke so a yi. Yau ina so ne kuma mu tuna ma 'yan Nijar cewa da shekara guda ba ta isa a yi komi da komi. Kuma ɗa wanda ke da mantuwa ba ɗa ba ne. A wannan shekara guda an rage mana kuɗin gazuwal, an rage mana kuɗin maka abin likita, an rage kuɗin siminti, kuma abubuwa da suke baya Allah kaɗai ya san iyakarsu. Lalle ɗan adam tara ne bai cika ba goma. Akwai inda kake yin alheri, kuma akwai inda wanda ko alherin kai sai su gani mugunta ne. Dangance da wannan ne muke tuna ma al'ummar Nijar cewa da sanin kowa ne cewa da wannan zama yau ne ya kamata mu yi shi. Eh, rasudu ne ya kamata mu yi shi, amma dangance da rasuwa ta tsohon Prime Minister Nijar muka ɗaga muka kawo shi yau Laraba. Bayan rasuwar shi kowa ya shaida ya gani, waɗanda ke biye da shi, waɗanda ke ƙamnar shi, kai har waɗanda ba su ƙamnar shi sun haɗi da cewa da ɗan ƙasa ne mai son ƙasa ya riga. Kenan gani ga wane ya ishi wane. Sanin kowa ne cewa da haka lokacin Bare Mai Nasara yana milkin Nijar ya ɗauko mata wani tahiya wanda za a samu inci. Amma ba a dibi alherin da ya ma ƙasa ba, aka dibi mugunta aka laƙa mishi, shi yasa muka ba da shi bature ya unhwani da shi. Haka nan ne aka zo aka yi matan ja. To wannan lokacin duk alherin ga da CNSP sun kai da General Tchiani, mutane ba su gani, su kawai gani ake ba a musu daidai ba, ko ko a'a ba a yi komi ba, ko ko a yi sauri sauri a ba ma horar hula mulki. To muna tunatar ma mutane cewa da shekara guda ba ta isa a ƙare komi. Sun yi daidai iyayensu kuma sun yi abun da mu da kanmu ba mu taɓa sani ba akwai shi ko kuma yana yiwuwa. Kenan sun yi ƙoƙari. Wannan daman muna so mu kwatanta ma waɗanda ke gehe, tun da maƙiyanmu ba su kwanta ba, ba su unhwani da mu lokaci yadda suka yi unhwani da 'yan ƙasar Nijar aka hallaka Bare, suka yi unhwani aka kada Tanja. Wannan unhwanin da suke so su yi da mu a wannan lokacin, su bar ba ma kansu wahala. Mulkin da General Tchiani ke mulkin ƙasa ne, mulkin al'umma ne, dan al'umma yake yi. Kuma yau kan mage ya waye, babu wanda zai ce muna ga masoyinmu, ga wanda ya kamata mu bi. Muna gani a ƙasa ga abubuwa alheri suna nan zuwa. Shekara guda ba ta tsayawa mu ce a'a ba a yi komi ba, an yi komi. Wanda yake son ya kada ka cikin duhu, in ya gamu da ka haske a barzancin. Dangance da wannan ne aka yi sondage, aka zo aka ba da bayanai, kun ji 'yan ƙasa suna kira a ci gaba da wannan tahiya. Mai kashi 85 bisa kan 100 sun yi lale marhaban, sun shi daɗin wannan tahiya. Kenan abin da muke so mu gane, 'yan siyasan nan da suke ƙoƙarin a ba su hili, muna kira gare su su so junansu tsakaninsu, su nemi gahara, kuma su zo su nemi gahara a wurin al'umma, su koma gehe su zama. Tun da shekara 30 da suka yi, ba abin da suka muna sai hallaka mu, sai sata, sai babakere, sai a kawo wani da ba mu san shi ba ya hi mu daraja muna cikin ƙasa. Yau kowa ya gane da cewa ɗan Nijar, ɗan Nijar ko ina aka gan shi ana so a ji muryar shi, ana so a gan shi, ana son a san wane ne. Me yasa aka yi haka? Unhwani da ake da arzikin waɗansu ƙasashe, wannan unhwanin aka tsaida an ci za mu yi unhwani da kanmu. Kun sani sare da kamfanin uranium da na zinariya da aka buɗe, kuma da su kamfanoni da ake na ana buɗe. Kenan abin da muke so mu kwatanta mu 'yan Nijar, ko kuma waɗancan wanda suke tsammanin suna iya komowa da wata riga su ce su muna wasan kara, bai yiwuwa. Ɗan Nijar na yau ya san abin da yake, ya san me yake so, kuma ya san da magabatan ƙasan gana shi sun yi alheri daidai iyayensu a nan shekara. Kenan zancen a ce shekara 3 ne za a yi ko wane ne, wannan ba matsalar su bace. Shi General Tchiani bai da izini ko kuma hujja ya ce shi zai tsaye da a shekara 3. Wannan magana ce yau mu 'yan Nijar da yake ma aiki, tunda mu yake ma aiki akan a zaman mu yake, mu ne za mu dibawa mu gani in yayi ko bai yi ba. Kenan kiran da za mu ƙara yi ma 'yan siyasa, su zo su nemi gafara ga al'umma, saboda sun san da sun yi ɓanna, su koma gehe su zamna.
Yau Nijar da magabatan Nijar da al'ummar Nijar hannu cuɗe ne ake mulki, saboda kowa ya san mulkin gada ake dan talaka ne ake yi, dan ɗan ƙasa ne ake yi. Abubuwa da yawa ga sunan wanda aka ɓata a shekara 13, sanin kowa ne, da baka da izinin ka yi magana, baka izinin ka huɗu albarkacin bakinka, a ce wai cikin demokrasiya. Wannan demokrasiya suke so su mai da mu barshen mu ma bai warke ba. Kenan abin da muke so, gani ga wani ya ishi wani. Niger tamu ce, wanda ke da rabo ya zo a gama ƙarfi da ƙarfi a zauna a yi aikin ƙasa. In baka ce mana Allah sa albarka ba, a tambaye ka wani shawara ba, sai ka liƙe bakinka ka koma gefe ka zauna. Dangance da wannan MC Sondo muka yi wannan sondage, kuma gashi akwai rapport. Duk abin da ake gani da bai kamata ba ko kuma an yi akasi, an tattara su, za a miƙa ma shugaban ƙasa. Kuma sanin kowa ne shi mai saurare ne kuma mai yi ne saboda talaka. Za a samu ma tahiyan nan, za a samu mata gaba.
Masha Allah.